إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa masu sauraro, barkan mu sake saduwa a cikin wani sabon shiri na fasarar huɗubar haramin Makka, wanda ke zuwa mai sauraro kai tsaye a halin yanzu. Fadilatu Sheikh Dr. Abdullah Juhani ya riga da ya hau mambari, kuma Mu'azzin Ibrahim Almadani yana ƙoƙarin kammala kiran sallah domin sauraron wannan huɗubobi da malam zai jagoranta a wannan rana mai albarka ta Juma'a, wadda ke babbar rana. Muke fatar Allah subhanahu wa ta'ala datar da mu da abin da malam zai karantar da mu. Allah kuma ya sanya mana albarka cikin rayuwarmu, ya fi mana dukkanin kurakuranmu, ya mana jagoranci a rayuwa gabaki ɗayanta. Allah, muna neman afuwarka akan abubuwan da muke aikatawa na laifi gare ka, ya Allah. Godiya ta tabbata ga Allah, ina gode masa kuma ina neman taimakonsa da neman agajinsa da kuma tuba gare shi. Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin ayyukanmu. Lalle hakika duk wanda Allah ta'ala ya shirye da shi ba mai batarwa gare shi, wanda kuma ya shiryar ba mai batarwa, ba mai shiryarwa gare shi. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida annabi bawansa ne ko manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa, talati taslimi mai yawa. Bayan haka, ina muku wasici da kaina da jin tsoron Allah a zahiri da batini, da kuma godiya ga Allah ta'ala a cikin ni'imominsa da kuma kyautayinsa. Da godiya ga Allah ne ni'imomi suke karuwa kuma ta ture dukkanin barna. Allah ta'ala na cewa idan ku gode min zan kara muku, idan ku kafirce kuma lalle hakika azaba ta mai radadi ce. Ya ku bayin Allah, Allah ta'ala yana cewa ya ku wanda suka kasance masu imani, ku tsoron Allah mafi girman tsoronsa, kada ku yadda ku mutu face kuna masu miƙa wuya ga Allah. Dukkan dan haka ai mai da'a, kar a saba masa, a tuna shi kar a manta shi, a gode masa kar a kafirce mu ni'imarsa. Allah ta'ala na cewa ku yi riko da igiyar Allah ta'ala gaba ɗayan, kada ku raba, kuma ku tuna ni'imomin Allah ta'ala da ya muku a yayin da kusance kuna maƙiya juna, sai Allah haɗa zukatanku, kuka waye gari akan wannan ni'imar ta Allah kuna ƴan uwan juna. Kun kasance da a cikin tsari na adawa da kuma bala'i, Allah ta'ala ya tsayar da ku da wannan. Allah ya umarci bayansa muminai da su yi riko da hanyar Allah ta'ala guda ɗaya, su yi riko da Alƙur'ani wanda Allah ta'ala ya saukar da shi da kuma abin da yake bin sa na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haɗuwar musulmi gaba ɗaya kan aƙida ingantacciya da riko da ita, wannan shine abin da yake haɗa zukata kuma take haɗa su, kuma wannan ake ƙoƙarin bayyana shi a cikin al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya aka yi Ƙur'ani ya zo ya cinye da waccan adawa da ƙiyayya, musamman a cikin tsakanin ƙabilu ma? Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai kuma wannan addinin ya zo, bayan Allah daban-daban suka shiga wannan addini, sai Allah ta'ala ya sanya masa wannan al'umma ɗin gaba ɗaya tana da zuciya guda ɗaya. Don haka ne Allah ta'ala yake bayyana mana a cikin wannan al'amari, yake cewa ku tuna yayin da ni'imomin Allah ta'ala suke gare ku, yau lokacin da kuke arrabe, Allah ta'ala sai haɗa zukatanku, kuka waye gari kuna ‘yan uwan juna. Idan kuka tuna wannan ni'imomin, ya ku bayin Allah, za ku ga irin da Allah ta'ala ya masa habbai akan wannan ni'imar da ya masu a cikin wannan gari kuma na Biladul Arabiya ta Saudiya, ya haɗa zawunta, ya haɗa jama'ar ta gabaki ɗaya, ya zama ana yin hukunci da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala dan ya umarni da cewa ku riko da hanyar Allah wadda ke miƙaƙƙiya. Dan haka ne da falalar Allah ta'ala ce ta haɗa ku, sa'annan kuma da jagororin wannan garin masu ikhlasi, Muhammad bin Sa'ud da kuma Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah masu rahama, har ya zama cewa sun tsara wannan gari yana tafiya kan irin wannan tsari. Muna godiya da Allah ta'ala akan wannan ni'imomi da ya muna. Ya zama cewa kuma Malik bin Abdulaziz dan gidan Faisal, Allah ta'ala mai rahama, shi ma ya ci gaba tafiya da al'amari irin wannan tsari har zuwa ga wannan lokaci namu mai albarka na Khadim al-Haramain Sharifain da kuma Malik Salman bin Abdulaziz, Allah ta'ala ƙara masa da'a da kuma tsawon rayuwa da shi da yarimansa. Allah ta'ala ya karfafe su da karfafawarsa, sai ya zama sun tsaya wajen kula da wannan al'amari mai girma.
Wannan garin namu yana cikin ni'imar Allah, muna godiya gare shi, babu canji akan wannan. Sai kaga cewa muna ganin al'amarin da suke ni'imomi da Allah ta'ala ya yi muna a wannan gari mai albarka, da kuma ƙoƙarin tuke wannan al'amari da ke ɗauke da shi na ci gaba da kuma ɗora musu a cikin wannan tsari da muke da shi gaba ɗaya. Muna godiya ga Allah ta'ala akan wannan tsari. Allah ya sanya mu a cikin ɗaukaka wadda babu kaskanci a cikinta. Muna jin daɗin rayuwa a ƙarƙashin hukunci wanda ke mai daɗi. Muna tafiya a cikin wannan tsarin namu. Allah ta'ala yana ba mu iko mu rayu da na nesar na kusa gaba ɗaya mu akwai tausayi da ƴan uwantaka a cikin ƙarƙashin tauhidi wanda ke littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suke jagoranci. Ana koyar da su a makarantunmu a kowane irin marhala ce, ana kuma tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin garuruwa da kuma hukunce-hukuncenmu da dukkanin al'amuran da muke ɗauke da su. Lalle wannan godiya za mu ma Allah ta'ala akan wannan. Allah ka tsare muna wannan garin namu, kuma ka tabbatar muna da wannan amincin namu. Ya Allah, ka tabbatar muna da wannan ni'ima da ka muna. Allah ka ba mu ikon godiya gare ka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'ala na cewa yayin da Annabi Ibrahim yayi addu'a yake cewa, ya Allah, ka sanya wannan gari ya zama amintacce, ka nisantar da ni da zuri'ata wajen bauta mu gumaka. Allah mun albarka da ni da ku a cikin littafin Allah, ya kuma ɗauke mu daga abin da yake shine yake daidai. Allah ya ba mu ikon aiki da shi da shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magana sawar take ingantacciya. Ina faɗin wannan magana tawa ina neman gafarar Allah da ni da ku da sauran musulmai maza da musulmai mata. Ku nemi gafarar Allah daga dukkanin zunubai. Lalle hakika Allah mai gafara ne mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shirya da mu zuwa ga musulunci, ya koyar da mu hikima da alƙur'ani. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida cewa lalle annabin mu, masoyin mu Muhammad bin Abdullahi, bawan sa ne ko manzon sa ne, shine shugaban mutane gabaki ɗaya. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi har zuwa ga ta kiyama. Bayan haka, ina muku wasici da kaina da jin tsoron Allah ta'ala da kuma riko da littafinsa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma sunnar khulafa'ur rashidin shiryayyun nan. Ku yi riko da ita da turamin haƙwaranku, kuma ku sauke haƙƙinku, ku ji kuma ku yi da'a ga shugabanku akan abin da ke bil ma'ruf ne. Ku kasance tare da jama'a ta musulmai, domin Allah ta'ala ya tare da jama'a, wanda kuma ya kauce to ya kauce ne a wuta. Ku sani cewa lalle Allah ta'ala ya umarce ku da wannan, ku riko da shi kuma ku yi aiki da shi, ku yi haƙuri akan dukkanin abin da ke na cutarwa, kuma ku gode ma Allah ta'ala akan ni'imominsa. Wannan shi fi muku alkhairi. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin abin da zai samu ƙara gode ma Allah ta'ala irin abin da Allah ta'ala ya yi mu wannan gari mai albarka na ima ta tauhidi da kuma haɗa kan al'ummar musulmai da kuma kula da jagorancin mu ƙarƙashin wannan al'amari na Khadimul Haramain Sharifain da wanda suke niyyar zuwa gare su. Allah ya ba mu ikon buɗe su yanzu. Dukkanin wannan tun daga lokacin da aka kafa wannan gari har zuwa ga wannan lokacin namu mai albarka, daga abin da yake wajibi gare mu mu ƙara gode ma Allah ta'ala akan zaman lafiyanta da kuma ci gabanta da kuma tabbatuwarta akan wannan tsari na addini da kuma hidima ta gari da kuma tabbatar da shari'ar Allah da kuma taimakon mutane da bayi da wanda abin da ke ɗauke ɗa'a ga Allah ta'ala a cikin dukkanin wannan al'amarin da Allah ya datar da mu. Allah ta'ala ya ƙare kiyaye bayanmu da sauran garuruwa na musulmai daga dukkanin abin cutarwa. Lalle hakika Allah mai ji ne kuma mai amsawa ne. Ya ku bayin Allah, lalle salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana daga cikin mafi girman ibada kuma mafi tsarki wanda kuma yake mafi soyuwa wajen Allah ta'ala. Allah ta'ala yana cewa lalle hakika Allah da mala'ikun suna salati ga annabi, ya ku wanda suka kasance masu imani ku yi salati taslimi a gare shi. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya mun salati sau ɗaya, Allah ta'ala zai mai madadin wannan guda 10. Allah ka yi salati taslimi da albarka da kuma ni'ima ga bawanka manzanka Muhammad, wannan wanda ke da babban matsayin nan da kuma wannan tafkin nan wanda ke gudana. Allah ka yi yarda ga khalifofi guda huɗu Wa'annan shiryayyu nan jagorori Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran kuma sahabbai gaba ɗaya da kuma iyalan gidansa tsalkakaku da wanda suka fi tafarkin gaskiya har zuwa ta kiyama. Allah ka yi yadda da mu tare da su a cikin afuwarka da kyautayinka, ya Ubangiji masu rahama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka kaskanta da shirka da mushrikai, ka kuma taimaki wani bayan ka muminai, kuma ka tsare mutuncin addini, ya Ubangijin talikai. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, kuma ka tsare muna jagororinmu da kuma masu kula da al'amarinmu. Allah ka datar da su ga abin da ke shine mafi alkhairi ga bayi da kuma gari. Allah ka tsare dukkanin al'umma, ka datar da dukkanin jagorin musulmai, musulmi maza da musulmai mata, da muminai maza da muminai mata, rayayyu da matattu. Allah ka warkar da marasa lafiyarmu da marasa lafiyar musulmai. Allah ya kai ne alhakim, ka tsare muna, ka ba mu lafiya kuma kan dukkanin al'amuran da muke da jagorar lafiyarmu. Allah muna neman tsarinka daga kaucewar ni'imarka da kuma ɗaukewar lafiyarka da mummunan kamunka ya Allah, da dukkanin fushinka ya Allah. Allah kai ne Allah wanda kake babu abin bauta da gaskiya cancanta sai kai, baka da buƙata, kai ne mawadaci, mu ne masu buƙata. Allah ka saukan muna da ni'imarka, kar ka sanya mu daga cikin bayin da kake haramta ma ni'ima. Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu mamako ruwa, Allah ka shayar da mu mamako ruwa. Lalle ya Allah mu bayi ne daga cikin halittarka, kar ka haramta mana abin da ke wajenka ya Allah saboda zunubinmu ya ubangijin masu karamci. Allah ka gafarta mana zunubanmu kuma ka sanya mu cikin rahamarka. Lalle hakika Allah kai ne mai yawan kyautayi. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya ku bayin Allah, lalle hakika Allah yana umarni kyakkyawa da kuma kyautatawa da adalci, yana kuma umarni da abada abin da yake shine kauce na daidai da kuma kauce masabansa. Allah na muku wa'azi da wannan, ku ambaci Allah sai ya ambace ku, ku gode masa akan ni'imominsa, sai da ni'imominsa sai ƙara muku. Lalle hakika ambatan Allah shine mai girma, Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Anan fadilatu Sheikh Dr. Abdullah Juhani ya tsaya da wannan khutba tasa mai albarka wadda ya yi ta a taƙaice, musamman a wannan rana ta Juma'a mai albarka a cikin wannan kwanaki da ƙasar Mamlakatul Arabiyyah Saudiya take murna da kuma a bikin cika shekara 90 da kafuwar daula ta Ali Saud, wanda su ne suke kuma jagoranci da mulki har yanzu a cikin wannan ƙasa ta Mamlakatul Arabiyyah Saudiya, gamammiyar ƙasa da aka yi gwagwarmayar yaƙi aka tabbatar da ita ƙarƙashin wasu jagorori guda biyu, jagorancin Malik Saud da kuma babban malami Muhammad ibn Abdul Wahab. Aka yi ƙoƙarin kauda shirka da mushrikai da kuma tsubbace-tsubbace da ƙoƙarin tabbatar da wannan tauhidi wanda wannan ƙasa take cin moriyarsa har ila yawmina hadha, wanda wannan shine ranar independence ɗinsu da suka gabatar a jiya. Aka kuma waye gari yau Juma'a da wannan huɗuba ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imar tauhidi da kuma gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan dama da ya ba su ta wannan ni'imar da Allah ta'ala ya masu, wadda suke gode ma Allah ta'ala akan ta, ya ba su dama suna aikin littafinsa da kuma sunnar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin gode ma Allah ne ga dukkan wanda ya zama cewa yanzu yana aikin littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gode ma Allah akan wannan ni'ima da Ubangiji subhanahu wataala ya masa. Akan wannan ne aka waye gari yau da wannan khutba da fadilatu Sheikh Dr. Abdullah Juhani ya jagoranta a masallacin da ke harami na garin Makka, wanda kuma dukkanin ƙasar ta waye gari da irin wannan huɗuba mai albarka wadda take da jagoranci akan gode ma Allah ta'ala akan ni'imar tauhidi da ni'ima ta haɗin kai da suka samu, wanda tun a jiya muna ganin jaridun ƙasar suna buga umarnin da babban minista wanda ke kula da al'amura na addini yake bayarwa, a Sheikh Dr. Abdullatif bin Abdulaziz, da cewa dukkanin masallatai su karɓi wannan amo da za su yi bayani akan muhimmancin tauhidi da kuma muhimmancin haɗin kai da kuma wannan 'yanci da suke yin murnarsa a ranar 'yancin ƙasa, wadda ita ƙasar Saudiya a matsayinta ta daula ta wannan Ali Saud ita ce aka asasa a shekara 90 da suka gabata. Amma ƙasar Saudiya ko kuma garin Makka da Madina, kowa san tsofaffin garuruwa ne waɗanda sha'airillah suke a ciki, a cikinsu ne ake da Makka, a cikinsu ake da Madina. A Makka ake da Ka'aba, Baitullahi Muharram ko Baitullahi Haram, a cikinsu ne ake da Safa da Marwa, a ciki ake da Zamzam, a ciki ake da Maqam Ibrahim, a ciki ake da Hajar Aswad, a cikinsu ne ake da wadaje na ibada ta aikin haji, musamman abin da ya shafi Arafa da kuma Muzdalifa da Mina da sauran sha'air da suke garin Makka. Haka na a garin Madina ake da Raudatun Nabi sallallahu alaihi wasallam sharifa, ake da kuma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, da kuma sauran abubuwa na ibada a cikin garin Madina irin su Masjid Quba da kuma wajajen tarihi irin su Uhud da Badar da kuma su Tabuka da wasu wajaje da dama irin su Ahzab. Wannan daɗaɗɗen tarihi ne da musulunci yake yaɗa shi. Amma ita wannan daula da sunan daula ta Ali Saud, wannan shine bikinsu na wannan shekara ta 90 da samun kafa daula ta Ali Saud, wanda kuma suka yi ƙoƙari wajen tabbatar da tauhidi da aiki da shi har zuwa yanzu. Muna roƙon Allah ta'ala ya musu sakayya da mafi alkhairin sakayya, ya kuma dawo da gurɓatattun su zuwa ga hanya ta ƙwarai da aikin littafin Allah da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare wannan gari, ya ƙara masa aminci, ƙara masa albarka. Muna neman tsaron Allah ta'ala ga dukkan abin da zai iya kama wannan gari tasgaro, ko kuma ya kawo mashi wani abu da zai sa a daina aikin littafin Allah ko kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna neman tsaron Allah subhanahu wataala daga irin wannan fitina da kuma wannan sharri. Allah kuma ya ƙara datar da wannan gari zuwa ga aiki da abin da ke shine mafi soyuwa ga al'umma musulmai da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A madadin fadilatu Sheikh Dr. Abdul Juhani da ya jagoranci wannan hudubobi guda biyu ne na fassara na gabatar, Abdul Muttalib Muhammad Awal Gusau nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.